To sai wata mai tambaya wanda take da ba da tsoro, yake ce, malam, mai hukuncin wanda ya yi zina da matar aure, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba? Saboda wai ya ji karatun da muka yi wanda muka karanta zina, mutum in ya zina da matar aure za a ɗinka rabin wannan azabar wannan al'ummar za a ɗora masa ranar tashin alkiyama. Da haka hankalinsa ya tashi, ya kuma turo amana tambaya. To gaskiya dai kam dama manzo Allah ya faɗi. Abu na ɗaya dai aka ce idan mutum ya yi zina ya fita daga imani. Kaga tukunna babbar asara ta farko kenan. Babbar asara ta biyu shine idan mutum yana zina ya mutu bai bari ba, bai tuba ba, Allah ba zai kalle shi ba ranar tashin alkiyama. Wannan musifa ce. Bala'i na uku da zai same shi shine ana fisge imani daga jikinsa, wato kamar yadda ake fisge abin nan takwabi daga cikin gidansa, haka imanin sai yake fita. Sannan abu na huɗu, bala'in da zai shiga musamman mutumin da ya zina da matar aure, matar wani, wato akwai fushin Allah a kansa ranar tashin alkiyama. Sannan abu na biyar, bala'in da yake tattare da shi, mutumin da ya zina da wata matar aure zai samu mummunan hisabi a ranar tashin alkiyama, za a masa hisabi mummuna. Sannan abu na shida, wanda ya zina da matar wani za a masa azaba da wuta ranar tashin alkiyama. Sannan kuma a wannan duniya wanda yake zina da matan mutane zai samu talauci, ko a ƙarshen rayuwarsa ko a tsakiyar rayuwarsa sai ya samu talauci. Sannan abu na takwas, zai samu tafiyar hasken imani daga jikinsa ko daga fiskar shi. Sannan kuma za a rage masa tsawon rai. Akwai zai iya yiwa yana da shekara ko wasu da yawa, amma za a iya rage su saboda zinar da yake, za a kashe shi da wuri. Duk wannan aibi ne wanda ake samu a cikin zina da matar wani. Sannan a malamai sun ce wannan mutumin yana cikin sharri da bala'i, wadda dukkan mai zina yana cikin sharri da bala'i, amma mafi girman sharri da bala'i babu kamar mutumin da ya zina da matar da take da aure. Wannan ya fi kowa samun mummunan bala'i, kuma zunubinsa ya fi girma. Ba komai ne ya jawo masa ba, saboda ya yi shishigi akan haƙƙin mijin wannan matar, ya yi shishigi akan haƙƙin jinin wannan abin nan, haƙƙin wannan matar, haƙƙin mijin wannan mata din. Waɗannan abubuwa guda kusan tara da muka lissafa duk suna bin mai zina da matar wani. Kaga kenan babban bala'i ne wanda yake jiransa. To amma malamai suka ce babu abin da tuba kuma ta bari, babu abin da tuba kuma ta bari. Duk da waɗannan bala'o'i, to tubansa zai zamanto kamar haka. Suka ce kafarar mutumin da ya miji da ya zina da matar aure, na farko ya samu at-taubatu sadiqa, tuba ta haƙiƙa ba ta yaudara ba, haƙiƙatan tuba yayi, tuban kuma da ta tattaro dukkan sharuɗan tuba biyu kenan. Sannan tuban da ya zamanto cewan ya tuɓu daga wannan laifin, uku kenan, ba zai sake aikata shi ba. Fita daga wannan laifi, fita na haƙiƙa, ba zai sake ba. Sannan abu na huɗu, ya ɗaura ma zuciyarsa cewa ire-iren waɗannan ayyukan ko taka irin waɗannan guraren ba zai sake yi ba, ba zai sake waiwayen irin waɗannan guraren ba.
Dukkanin matar da ta yi aure ko take da aure wani ya yi zina da ita, to wannan wanda ya zina da ita mijinta yana da haƙƙi a kansa. Ma'ana Allah ba zai yafe masa ba sai ya je ya nemi yafiyar wannan miji. To da haka kaga wannan yana nuna maka cewa zina mata aure tana da haɗari ƙwarai da gaske. So da haka ya kamata mazanmu da matanmu mu kiyaye, mu sani cewa yin zina ma haramun ne, to ballantana kuma ya zamo ka keta alfarmar wani da aurensa, ko ka keta alfarmar wata mata mai aure ka yi zina da ita. Ninkin ba ninkin laifin yana ƙaruwa sama da na sauran zinan da ba haka ba. Wannan kenan. Sannan mu sani aure ba abun wasa ba ne. Aure a cikinsa akwai sirri, akwai abin da ba a so ya rinka fita tsakanin ma'aurata, ko in ce ma dukkanin aure sirri ne. To amma wani sirrin yakan fi wani ƙarfi. A rashin sirri yana jawo aure ya mutu. Kuma mace idan ba ta da sirri yana daga cikin dalilan da musulunci ya halatta a sake ta. To haka shi ma namiji idan ya zamo ba shi da sirri, manzo Allah sallallahu alaihi ya kwatanta shi da shedan. Ita ma matar da ba ta da sirri a gidan aure, annabi ya kwatanta ta da shedaniya. Da aka yi ce wanda yake yada sirrin auratayya, musamman abin da ya shafi kwanciyar aure namiji da mata, to kamar shedan ne da shedaniya da suke iya kwanciya a gaban mutane ma ba su jin kunyar kowa. So da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Annabi Ibrahim cikin hadisin Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas, ya umarci Annabi Ismail da ya saki matarsa saboda ba ta da sirri. So da haka wannan sai yake nuna cewa yin sirri game da ma'aurata abu ne wanda yake da matuƙar mahimmanci. Domin Annabi Ibrahim ya je ziyarar ɗansa Annabi Ismail a Makka, ya tarar baya nan, ya tadda matarsa, ya mata tambaya, ta kwashe labarin gida duk ta faɗa. Sai ya ce idan mijinki ya zo ki ce ana gaishe shi, kuma ki ce ya canja ƙyauren ƙofar gidansa. Ma'ana ita matar ba ta da sirri, tana fito da labarin cikin gida zuwa waje. So da haka sai ya ce a ce a canja ƙyauren ƙofar gida. Ƙyauren ƙofar gida shine ƙofar da ake rufe gida. So idan ƙofar gida ya buɗe, kaga duk abin da ke cikin gida za a gan shi ko zai fito waje. To haka mace idan ba ta da sirri, duk abin da ke cikin gida kamar a waje ake yi. So haka shi ma miji. Da haka da ya kamata mu kiyaye waɗannan.
Malam, da a shigo gidanku ana maka jaje, waɗansu jiya sun shiga gidan sun yi fyaɗe ma uwarka, gwanda a shigo gidan ana maka jaje uwarka ta mutu. Ya fi ko bai fi ba? Ta yaya za ka amsa wannan gaisuwa? Da a shigo gidanka ana maka jaje waɗansu sun zo sun yi fyaɗe wa mamarka, gwanda a shigo gidan ana maka jajen mahaifiyarka ta rasu. Ba walakanci a duniya da zaka walakanta mutum kamar ka yi zina da uwarsa. Ba walakanci mafi muni da zaka ma ɗan adam kamar ka yi zina da ƴarsa. Babu walakanci mafi muni da zaka walakanta mutum kamar ka yi zina da matarsa. Duk wanda ka yi zina da ita a duniya, ɗayan ukun nan ka yi. Wani mutum ne zai rayu, wataƙil mai anguwa ne, wataƙil malami ne, wataƙil mai kuɗi ne, wataƙil mutumin kirki ne, bawan Allah. A tarihi kai a ce ka taɓa zina da uwarsa. Ko kai zina da ƴarsa, ko kai zina da matarsa. Ka san waɗansu zinan da matan aure ma suke, da matan aure suke. Malam, ka tuna ran da matar aure za ta kwaɓe riganta a gabanka. Ran da matar aure zanin da za ta cire ɗin wani ne ya saya mata, shi yake ba ta magani, shi yake kai ta asibiti, in kanta na ciwo ta zo ta gaya mishi. Matar aure ta kwaɓe suturarta a gabanka. Wani zina da matar aure ke. A hadisin Muslim, annabi ya ce wadda ya zina da matar aure, idan an je an tsaya a filin alkiyama, bayan an mai hisabi, an tara ayyukansa na lada da na sharri, sai a kira mijin matar a ce mishi wane ya yi zina da matarka, ga ladansa, ka ɗebi abin da ya maka, ka bar abin da ya maka. Annabi sai ya juya ya kalli sabansa ya ce kuna tsammani akwai abin da zai rage mishi? Jama'a mun fahimta? To wani zinan da matar aure yake. Ku tuna cin amanar al'umma da kuke yi, ku tuna irin ɓata tsatso da kuke yi a tsakanin al'ummar ku. Wannan yarinyar wata ran za a zo a wayi gari ita ma da jikokinta a garin nan. Malam, duk ran da ta tuna ta taba zina, yau tana da 'ya'ya da jikoki, wallahi sai ta ji kamar ta kesta makanta wuta. A kutuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi na bankwana da al'ummarsa, Allahu akbar, sai lokacin da ya tsaya a Arfa yayi wa mutane wa'azi da za a tafi aikin hajjin, ya ce ku biyo ni mu je mu yi aikin haji, ku zo ku ga yaya zan yi aikin haji. Ya ce watakila Ba za mu sake haɗuwa da ku ba daga wannan karo. Bayan an yi aikin hajji, Annabi na Arfa ya tsaya ya ma mutane kutubobi. Malam, daga cikin kutubar da Annabi ya rufe wannan aikin hajji da shi, ya ce: "Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane." Annabi ya ce: "Inna dima'akum, ku sani jininku, wa amwalakum, da dukiyarku, wa a'radakum, da mutuncinku, haramun alaikum." Kar ku yadda ku taba, haramun ne akan junanku. Ka taba mutuncin wani, ka taba dukiyar wani. Annabi ya ce: "Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum." Ku sani jinin dan uwanku musulmi, dukiyar dan uwanku musulmi, mutuncin dan uwanku musulmi haramun ne akan ku. Annabi ya ce kar wani ya taba mutuncin wani. Wani taba mutunci ne mafi muni a duniya kamar a ce maka yarka ta yi zina? Ibnul Qayyim a cikin Adda'u wa Dawa ya ce da labari ya zo maka an yi zina da yarka, ya ce gwanda labari ya zo maka an farda yarkan an kashe ta. Alhaji, da yau a zo maka da yarka ana cewa ga wani ya yi zina da ita, gwanda a zo da ita mota ya buge ta, saboda an sa mata wani dotti a mahaifanta, dottin da ba a iya wanke shi. An sa mata wani dotti a mahaifanta, dottin da ba a iya wanke shi. Ku tuna, bayin Allah, ku tuna amanar mutane da kuke ci, ku tuna amanar mutane da kuke ci, ku tuna.
Ta ce, malam, tambaya ta ita ce, don Allah malam, menene hukuncin matar da tana da aure kuma wani namijin yana saduwa da ita, kuma yanzu tana da rabo da shi? Don Allah malam, ina so a sanar da ni.
Wai yanzu malam, duk wani a garin nan ake wani abun? Ni fa abun fa ya dan fara ban tsoro wallahi. To tunda muka zo matsala ake ta kawowa. Yanzu daman matar aure za ta iya zuwa ta yi alaka da wani. Kaga ɗazu ɗazu karatun da muka yi kenan. Mazinaciya kenan ita kuma wannan. Ita kuma wannan mijinta na tausaya masa, Allah ya hada shi da kariya mai yawo, maza suna binta kenan. Allah shirye da ita, Allah ganar da ita. Sunanta mazinaciya. Kuma wannan hadarinta shine abubuwa kamar haka. Akwai riski, in ji Bature, hadari. Za ta iya ɗebo masa cuta ta sa masa ta kashe shi. Yana tsaye zai faɗi ya mutu wallahi. Saboda tana bin maza ana saduwa da ita. Wancan ya kwanta da ita, wannan ya kwanta da ita, zai zo ya kwanta da ita ya ɗauki ciwo. Hadarinta na biyu, idan yana da wata matar ba ita ba, za ta kaddara, za ta sabbaba matar ta kamu da ciwo ita ma ta dalilin cutar da ta ɗauko daga wancan mutumin na waje, an yaba wancan. Hadari na gaba wanda ya fi komai hadari da sharri, za ta shigo masa da 'ya'yan da ba nasa ba ya kula da su kuma su ci gadonsa bayan ya mutu, alhali ba 'ya'yansa ba ne. To tana da rabo da shi kuma tana da aure. Kun ga yanzu wannan mijin bai sani ba, yana can yana tara kuɗin ragon suna, yana nan yana biyan kuɗin kayan bebi, zai biya kuɗin pampers a banza. Ɗan da ba nasa ba, yaron kuma yana tashi zai fara fafatawa da yaron. Nan duk ɗan da ba naka bai zauna a gidanka, insha Allah ta'ala ba zai maka ladabi ba. Kin cuci mijinki, kin zalunci mijinki, kin zama mahayanciya. Allah ya isa. Wato da zinar namiji da zinar mace, har gwanda a ce namijin ne yake fita can ya je ya yi zina akan matar aure tana zina ta shigo wa da mijinta ɗan da ba nashi ba. Dama mun sha faɗa a karatu, da yawa daga cikin mata suna ɗauko 'ya'yan waje su shigar da su cikin gida kuma su sa su ci gado ba tare da mijin ko 'ya'yan gidan sun sani ba. Allah ya ganar da ke, Allah ya shiryar da ke. Kuma shi ma mijin ya kamata ya ji tsoron Allah, watakila baya bata kulawa ne. Akwai mijin da yana ƙauracewa matarsa shekara 1, shekara 2. Akwai matar da ta ce min shekarar ta 7 bata kwanta shimfiɗa ɗaya da miji ba. Me ya faru, lafiya? Ta ce lafiyarsa kalau. Ko nawa? Ya ce ni ne kaɗai ce. To yanzu wannan mata an ta je ta yi zina a waje, an kin ga shi ya sa ta. Akwai mazajen da halin su bayi da kyau, sai matarsa ta je ta roƙe shi. Kwanan nan akwai matar da ta mana tambaya, take cewa wallahi duk da miji zai alakar aure da ita sai ta tsuguna ta yi kuka, ka taimaka mun dan Allah, ka taimaka mun. Ta cire kunyar ta gaba ɗaya, ya taimaka ya kwanta da ita ya biya mata buƙata dan kar ta je ta yi zina a waje. Wannan mijin ya tabbata azzalimi, ya tabbata mara kirki. Idan ba shi da lafiya ne ya je ya nemi magani, in ko da lafiyarsa to ya zama fajiri.
Azzalimi ya zalunci wannan baiwar Allah. Kuma gaskiya in bai daina wannan ba, ki nemi ya sauke miki, ki je ki saki sabon aure, Allah ya haɗa ki da mijin da zai kula da ki.
Mai tambaya ta